Babu wani mahaluki da za ka ɗauko ka ɗaga shi wanda ya kai daraja Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kar ka manta fa, mutumin nan shi kaɗai ya duba ya ga irin wulakancin da ake masa a sauran jam'iyyu. APC nan fa su suka kafa ta, PDP nan da shi aka yi ta, amma dukansu ka duba wulakanci da rashin mutunci da suka dinga yi masa. Haka ya fita shi kaɗai ƙwallin kwal ba tare da kowa ba, cikin yadda Allah da ikon Allah da kudura ta Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Kwankwaso ya fita ya je ɗauko sabuwar fati, ya fito da ɗan takara wanda ba a san shi ba ma, ba wanda ya san wane ne Abba, amma Allah ya yi Kwankwaso ya ɗauko shi ya nuna shi a duniya. Kai ɗan jarida ne, ka san yadda aka ci zaɓen, ka san yadda aka riƙe kambun zaɓen har aka zaunan da aka a INEC, har Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala da abubuwan da aka a kotu har aka kawo yanzu. To ina tabbatar maka da cewar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya riga da ya shirya ma ya zama, in Allah da shine shugaban ƙasar Najeriya 2027 da yadda Allah, ba ma wai a kafa gwamna a jihar Kano ba. Ita siyasa ra'ayi ce. A shi wannan decision da na ɗauka ba fa wani ne ya tilasta ni ba, ba wani abu da Wazirin Adamawa ya mun. Haka kawai na ga ya dace cewar in bar wancan tsarin, domin ina ganin cewar idan na dawo wannan tsarin shine tsari mafi a'ala a gare ni, wanda kuma nake ganin cewar za mu iya, akwai gudunmawa wadda za mu iya bayarwa, wanda in Allah ya soya da Kwankwasiya za ta ƙara ƙarfi kuma za ta ƙara samun karsashi a shigowar mu, domin duk wanda ya san tarihin siyasar mu ya san mu mutane ne wanda ko bacci muke ma siyasa muke. To saboda haka wannan decision da na ɗauka ba wani ne tilasta ni ba, ni ne na ga dama na ce zan koma wurin babana Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma duk duniya ta san tsakanin mahaifina ma da shi kanshi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso babu wata baraka, akwai alaka mai ƙarfi tsakanin su. Kuma da sahalewar mahaifina na bar wancan tsari, lokaci ne yayi. Kuma jam'iyyar PDP da kake magananta, babu ma jam'iyyar PDP yanzu a Najeriya. Ai jam'iyyar PDP a Najeriya yanzu ba jam'iyya bace ba, saboda ita kanta yanzu ta rushe, ba ta da kowa, ba ta da komi. Yan gwamnonin da suka rage guda biyu ma, su ma lokaci yana nan insha Allahu su ma za su fita daga jam'iyyar, za su koma wata jam'iyyar, domin ba magana PDP, kama daina ma magana PDP a matsayin ka na dan jarida. Abin da yake gabana shine ya za a yi martabar Kwankwasiya ta ci gaba, martabar NNPP ta ci gaba ƙarƙashin jagorancin shi kanshi chairman party da dukkanin waɗanda suke taimakawa jam'iyyar NNPP, da kuma mu da muka shigo yanzu za mu ci gaba da kalubalen da yake gabanmu, domin da za mu fuskanci da za mu hamɓarar da wa'annan butulawan da suka yi wa Madugu butulci a lokacin da suka hau gadon bayansa, ba su da komi, ba su da kowa, suka hau gadon bayansa cikin yadda Allah, Allah ya ba su mulki, suka samu abin da suka samu har suka kawo matsayin da suke a yanzu. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haji Safiyanu, da farko sunana Umar Shehu Madobi, dan soja. Ni ne director protocol na Sadiq Wali da Bello Yusuf Ɗanbatta, da kuma ni ina cikin eight na Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Ne takara a 2023 a majalisar jiha ƙarƙashin tutar mu ta jam'iyyar PDP a jihar Kano, a Madobi Local Government.
To, mun ga wani hoto yana ta yawo ya ka kai ziyara fadar tsohon gwamnan Kano, jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Me yake faruwa ne?
To, Haji Aliyu Safiyanu, a ita siyasa da ka gani ra'ayi ce, kuma tana da abin da ka gani yana da lokaci. Na farko, mun daɗe muna gwagwarmaya siyasa, kuma ni halittaccen ɗan jam'iyyar PDP ne, ban taɓa yin wata jam'iyya ba ma ban da jam'iyyar PDP. Kuma cikin hukuncin Allah, wannan decision da na ɗauka, na ɗauke shi ne a raɗin kaina, ba tare da wani ya tarsa samun ba, ba tare da wani ya ce da ni ga abin da zan yi ba. A shekarunmu yanzu mun isa mu yanke hukunci bisa raɗin kanmu. Ni duba da na fito daga ƙaramar hukumar Madobi, tunda na fara siyasa ina tare da mai gidana Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, kuma na rubuta takarda na bashi domin in tabbatar mai da cewar lokaci ya yi da ya kamata in koma wurin babana Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin ina ganin akwai gudunmawar da zan iya bayarwa a tafiyar Kwankwasiya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya insha Allah.
Wani zai ce a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP wanda baka taɓa wato fita daga tsarin ba, baka taɓa rawa ba, amma lokaci ɗaya kuma zaka ɗauki wannan mataki ka fice daga jam'iyyar zuwa NNPP. Anya ba za a iya cewa ka yi gudun gara ba ne ka tadda zago, musamman yadda ake ganin cewa ita kanta jam'iyyar NNPP ɗin bata tsaya da kafafuwanta kamar yadda suke faɗa ba?
To, Haji Ali Sufiyanu, wannan dariya ka bani. A matsayin ka na ɗan jarida, Ba sai na tsaya ina gaya maka waye Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Duk wani ɗan siyasa a Najeriya, a Afirka ma, ba ma a jihar Kano ba, ba a arewacin Najeriya ba, ya san wane ne Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ita siyasa ra'ayi ce. A shi wannan decision da na ɗauka, ba fa wani ne ya tilasta ni ba, ba wani abu da Wazirin Adamawa ya mun. Haka kawai na ga ya dace cewar in bar wancan tsarin, domin ina ganin cewar idan na dawo wannan tsarin shine tsari mafi a'ala a gare ni, wanda kuma nake ganin cewar za mu iya, akwai gudunmawa wadda za mu iya bayarwa, wanda in Allah ya soya da Kwankwasiya za ta ƙara ƙarfi kuma za ta ƙara samun karsashi a shigowar mu, domin duk wanda ya san tarihin siyasar mu ya san mu mutane ne wanda ko bacci muke ma siyasa muke yi. To saboda haka wannan decision da na ɗauka ba wani ne ya tilasta ni ba, ni ne na ga dama na ce zan koma wurin babana Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma duk duniya ta san tsakanin mahaifina ma da shi kanshi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso babu wata baraka, akwai alaka mai ƙarfi tsakaninsu. Kuma da sahalewar mahaifina na bar wancan tsari, domin duk abin da zan yi ina tambayar magabata na me ya kamata na yi, ga abin da ni nake so in yi. Idan sun ce wannan abu mai daidai ne, ka je ka yi, wannan abu ba daidai bane ba, za su nuna maka inda ya kamata ka bi. To da na kai wa shi kanshi mahaifina ma wannan magana, ya bani dama cewar yana mun fatan alkhairi na kuma na yi tafiya da Madugu 100%. Wannan shine dalili.
Wani zai ce kenan babu wani abu da jam'iyyar PDP ta maka, ko shi mai gidanka a siyasance Alhaji Atiku Abubakar, ko ma tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Sadiq Wali, ka ɗauki wannan mataki?
A Sufiyanu, Allah ya sani kai ma kanka kana ɗaya daga cikin 'yan jarida da muke tafiya da su a wancan tsari da muka yi a baya. Babu wani laifi da suka yi mun, kamar yadda na gaya maka. Atiku Abubakar uba ne a gurina, har gobe har in mutu mahaifi ne a gurina. Sadiq Aminu Bashir Wali da shi da takwaransa Dr. Bello Yusuf Ɗanbatta, dukkaninsu yayuna ne kuma iyayen gidana ne, kuma har gobe har jibi har gata ina nan zan ci gaba da mutunta su a matsayinsu na 'yan uwa a gare ni kuma yayu a gare ni. Ba wani abu da suka yi mini. Kuma na yanke wannan hukunci ne a tsarin a kankin kaina, kamar yadda na gaya ma, ba ne ya tirsasa ni ba, lokaci ne yayi. Kuma jam'iyyar PDP da kake magananta, babu ma jam'iyyar PDP yanzu a Najeriya. Ai jam'iyyar PDP a Najeriya yanzu ba jam'iyya bace ba, saboda ita kanta yanzu ta rushe, ba ta da kowa, ba ta da komi. Yan gwamnonin da suka rage guda biyu ma, su ma lokaci yana nan insha Allahu su ma za su fita daga jam'iyyar, za su koma wata jam'iyyar, domin ba maganar PDP, kamar daina ma maganar PDP a matsayin ka na ɗan jarida.
Wani zai ce ko kana so ka yi wata takara ne a NNPP, shi yasa ka ga cewar a bari ka fita daga ita PDP ka koma NNPP ɗin nan. Ya gaskiya wannan lamari?
Ni ba maganar takara ce a gabana ba, kuma ba ni da ra'ayin yin takara a yanzu, amma ba mu san me Allah zai yi ba. Duk wani abu da kake gani, Allah ya riga ya hukunta shi tun kafin ka zo duniya. Duk wani abu da zaka yi a duniya, an riga an rubuta maka shi tun daga Lauhil Mahfuz. To saboda haka ba wani maganar zancen takara. Ni yanzu abin da yake gabana shine ya za a yi martabar Kwankwasiya ta ci gaba, martabar NNPP ta ci gaba ƙarƙashin jagorancin shi kanshi chairman party da dukkanin waɗanda suke taimakawa jam'iyyar NNPP, da kuma mu da muka shigo yanzu za mu ci gaba da ƙalubalen da yake gabanmu, domin yadda za mu fuskanci da za mu hamɓarar da waɗannan butulawan da suka yi wa Madugu butulci a lokacin da suka hau gadon bayansa, ba su da komi, ba su da kowa, suka hau gadon bayansa cikin yadda Allah, Allah ya ba su mulki, suka samu abin da suka samu har suka kawo matsayin da suke a yanzu.
To misali, kana ganin NNPP ta shirya karawa da APC a jihar Kano, ganin Abba ya ɗebi wani kaso daga cikin Kwankwasiya ya koma da su APC, ga kuma ɓangaren Gandujiya, ga ɓangaren Sanata Barau da makamantansu? Anya kana ganin cewar a 2027 ɗin nan Kwankwasiya za ta iya wato karawa da jam'iyyar APC?
To Safiyanu, kamar da ka sani, shi Madugu fa a kaf jihar Kano, a kaf jihar, ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya baki ɗaya, babu wani mahaluki da za ka ɗauko ka ɗaga shi wanda ya kai daraja Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kar ka manta fa, mutumin nan shi kaɗai ya fita da ya duba ya ga irin wulakancin da ake masa a sauran jam'iyyu. APC nan fa su suka kafa ta, PDP nan da shi aka yi ta, amma dukansu ka duba wulakanci da rashin mutunci da suka dinga yi masa. Haka ya fita shi kaɗai ƙwallin ƙwal ba tare da kowa ba, cikin yadda Allah da ikon Allah da kudura ta Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala. Kwankwasa ya fita ya je ɗauko sabuwar fati, ya yi mata rijista, ya yi komi, ya fito da ɗan takara wanda ba a san shi ba ma, ba wanda ya san wane ne Abba.
Amma Allah ya yi Kwankwaso ya ɗauko shi ya nuna shi a duniya. Kai ɗan jarida ne, ka san yadda aka ci zaɓen, ka san yadda aka yi aka riƙe kambun zaɓen har aka zaunan da aka a INEC, har Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala da abubuwan da aka a kotu har aka kawo yanzu. To ina tabbatar maka da cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga da ya shirya ma ya zama, in Allah da shine shugaban ƙasar Najeriya 2027 da yadda Allah. Ba ma wai a kafa gwamna a jihar Kano ba, ai tarihi shi yake maimaita kansa. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine fa mutumin da ya ɗauko jam'iyya ya fita ya zo ya kara da gwamnati. Kaka manta Ganduje a 2019 bai faci zaɓen nan ba fa, haka aka murɗe shi, aka tafi inconclusive, aka murɗe zaɓen, amma suka ce su suka ci. Duk duniya ta sani a lokacin nan Kwankwasiya ita ce wannan zaɓen a jihar Kano. Haka 23 suka Allah ya bada nasara, Abba ya ci zaɓen, aka ƙara murɗewa, amma daga ƙarshe a Supreme Court muka yi nasara. To saboda haka wannan ba wani abu bane, ina gaya ma farar ɗaya Kwankwasa zai take su, ya sa wannan takalmin karfen nashi ya murɗa, ya murɗa, ya mummurɗe su, ya baje-baje da su, ya wuce. Mu kafa gwamnati, mu fitar da Abba daga gidan gwamnati, mu kafa gwamnati, mu kafa state assembly, mu kafa reps mu da muke da su 23 a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗayan Allah. Da kuma Allah da ina tabbatar maka Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso a jam'iyyar NNPP shine wanda zai zama shugaban ƙasar Najeriya 2027 da yadda Allah. Ina tabbatar maka da wannan, da izinin Allah haka za ta faru, kuma ka jira ka gani ikon Allah.